A cikin wannan shekara mai karewa ne kuma muka kawo muku wasu rahotanni a game da yunkurin samar da rigakafi da wasu hanyoyin kawar da zazzaɓin cizon sauro, musamman a nahiyar Afirka. A Burkina Faso, baya ga aikin samar da rigakafin malaria, masana kimiyya suna kuma aiki akan wata dabara ta kyankyasar wasu sauraye da ake canza ƙwayoyin halittarsu da nufin rage yawan sauro da ke yada cutar malaria. Ga rahoton Henry Wilkins daga Burkina Faso.
Cutar cizon sauro ta malaria tana kashe mutane sama da 400,000 a kowace shekara, yawanci a nahiyar Afirka. Target Malaria ƙungiyar masana kimiyya ce ta ƙasa da ƙasa da ke aiki a Burkina Faso wajen nemo mafita. Abdullahi Diabet yana aiki ne a cibiyar binciken kimiyya da lafiya da ke yammacin Afirka. Manufar shirin Target Malaria shine samar da kayan aikin juya ƙwayoyin halitta musamman ga sauro da samun damar rage ko kawar da sauraye. Masana kimiyya suna canza ƙwayar halittar sauro ne domin ganin duk sauran da za a haifa nan gaba ya kasance namiji. Tunda matan sauro ne kaɗai ke iya yaɗa cutar malaria, cutar za ta yi ƙasa sosai tare da yawansu. A ƙauyen Bana, inda a can ne aka fara gwajin sauron da aka juya halittar shi a shekarar 2019, da farko hankalin mutane bai kwanta da gwajin ba. Da farkon shirin mutane sun ɗauka shirin zai saki sauraye ne a ƙauyen, kuma hakan zai ƙara musu yawan cutar. Amma tun da muka fara aiki tare, mun fahimci manufarsu, mun kuma taimaka musu da aikinsu, kamar kamo saurayen. Saurayen da aka samar wata dama ce a gwajin cutar a Burkina Faso. Ƙasar kuma ta yi fice wajen samar da gidajen sauro masu ɗauke da magungunan kashe ƙwari. A watan Afrilu, cibiyar Jenner ta Jami'ar Oxford ta sanar da gwajin rigakafin cutar malaria a Burkina Faso, inda aka samu nasara da kashi 77 cikin 100 na rigakafin. Shirin Target Malaria ya ce yanayi da muhalli na taka matuƙar rawa wajen gano bakin zaren binciken cutar malaria.
The WHO 2019 World Malaria Report
Rahoton hukumar WHO na 2019 ya nuna cewa sama da kashi 94 cikin 100 na waɗanda suka kamu da malaria da kuma kashi 94 cikin 100 na waɗanda suka mutu sakamakon malaria suna yankin Afirka ne. Saboda haka ne shirin Target Malaria ya nemi cibiyoyin aiki tare a ƙasashen da aka fi samun yawan cutar malaria.
And a strong desire to do something about it.
Saboda ƙoƙarin da masana suka yi, an kusa kawo ƙarshen mummunar cutar malaria.